Soke nasarar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tana nan daram. Ma'ana dai har yanzu gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a gaban kotu shine yayi rashin nasara, kamar yadda kotun ɗaukaka ƙarar ta tabbatar. Da yammacin wannan rana ta Laraba, ta bakin magatakardar kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayyar Abuja, Umar Muhammad Bangari, ya tabbatar da cewar har yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf shine wanda bai yi nasara ba a gaban kotu. Yana mai bayyana cewar wancan hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a ranar Juma'a, hukunci ne da yake nan zaune daram da mazaunansa har kawo wannan gaba. Kazalika Umar ya ƙara da cewar doka ta baiwa kotun ɗaukaka ƙara cikakkiyar dama na ta yi gyara a duk gurin da take ganin ta samu kuskure ba tare da gyaran nata ya taɓa wani hukunci ba. Sannan ya bayyana cewar zuwa yanzu a shirye suke da su yi gyara a wuraren da ake ganin an samu kuskure, musamman a waccan kwafin shari'a da ta fita. Amma dai suna jiran ƙorafi daga ɓangarorin da suka gurfana a gaban kotun, ma'ana ɓangaren mai ƙara da kuma ɓangaren waɗanda ake ƙara kan wancan kusakurai. Idan za ku iya tunawa dai, a jiya Talata, bayan fitar kwafin shari'ar da aka yanke ta zaɓen gwamnan jihar Kano a ranar Juma'a, aka hangi wasu kusakurai da suka juya hukuncin da aka yi daga kan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa kan waɗanda aka ɗaukaka ƙara domin su, wato jam'iyyar APC. Sai dai zuwa yanzu daga kowace gaba an tabbatar da cewa kuskure aka samu daga wannan kwafi da ya fito daga kotun.